Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Ga Al-Yusra.
Waraka ta zo, kowa ya zo.
Ga Al-Yusra.
Cibiyar mu ana fahari da mu.
Magungunan musulunci wa ya kai mu bare ya ja da mu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganin ta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunan ta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Al-Rahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Al-Rahuz Kitchen?
Al-Rahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Al-Rahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata.
Me yasa kike tunanin da hannuna a mutuwar Samiro?
Alhaji, dole ne in ce da hannunka a ciki. Saboda dama wa'innan mutanen sun daɗe suna tarkonka. Sun zo gidan nan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Dama na san akwai wannan ranar kuma za ta zo.
Kenan kina nufin idan ma jifarsa aka yi da hannuna kenan da sani na?
Da hannunka mana. Saboda to duk saboda waye suke wannan abubuwan? Saboda kai ne fa. Sun rantse da Allah sai sun ɗaura ka akan wannan kujerar ta ƙarfin tsiya. Saboda suna son samu hanyar da za su kwashi kuɗin talakawa yanda ransu yake so.
Me yasa baki yarda da ni ba, Mero?
Alhaji kenan, na yarda da kai. Amma a dai wannan gaɓar ina akwai magana dai.
Shikenan. Na gode.
Ah, Alhaji. Barka da fitowa, Alhaji. Ina kwana?
Barka, lafiya, lafiya.
Ikon su murmure. Wai duwawu ya ki shiga birnin Kano. Anya lalle akwai wani al'amari. Ba lafiya ba, Alhaji. Bari in ƙarasa.
Ai na kalmar muna jin kuma muna saurare.
Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ya isa. Ai Allah ba azzalumin bawan shi ba ne. Duk abin da kike yi Allah na kallon ki. Ke ba ki isa ki kashe ni ba, na rantse da girman Allah sai dai ke ki mutu. Muguwa kawai.
Ai kawai fita za ta bar mana gida, baki da gurin zama a cikin gidan nan, macijiya.
Ba ku da kunya dama? To shikenan ba za ta zauna ba ko sai mu tafi tare da ita ha ita. Ina zaunan kuke ciwo kanwata mutunci? Ba ku da kunya dama? To ku tsaya ku ji, tun kafin haife ku in san zan haife ku nake tare da ƴar uwata. Tun ma kafin ma in san zan auri uban naku. Haka kurin za ku zo ku ce haka koran min ita? Tare muke ci muke sha da ita, muke kwana guri ɗaya. Sai yanzu a tsaka ku ce za ku raba ni da ita?
Ya ki haƙuri kar ki samu matsala da yaran nan. Kuma ku yi haƙuri, kwana ɗaya ya rage min, gobe zan cika sati zan mutu.
Kwana ɗaya? Ai gara kwana ɗaya ki je ki yi shi akan titi, ki je can ki mutu a titi. Ni fa ban yarda da ita ba. Tunanin nake so take ta haɗa da mahaifiyar mu in za ta mutu gaba ɗaya.
In dai wannan muguwa ce, na rantse da Allah za ta aikata.
Sosai ma.
Ni ko za ta haɗa ta tafi da ni ma ƴar uwata ce, ku ƙyale ni. Eh, sai in bi ta. Menene a ciki? Na zauna a duniya me zan yi? Ba ni da kowa, ita kaɗai ce. Ina wannan malamin?
Ban san inda yake ba fa.
Kame malamin nan da ya mun a addu'a na samu sauƙi.
Hajiya ya bar ƙasa fa, ban san inda yake ba.
A'a. To shikenan kar ku bayar. Bari in kira ƴata, ku ba ku biyayya, bari in kira ƴar albarka ta gaya mu.
Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata.
Alhamdulillahi, Kubura, mun iso gida.
Amma har mun iso.
Eh, kin daɗe kina bacci ne shi isa baki san har mun iso ba.
Ai Abu mai san da aiki.
Kubra, ya nisannin ki da bacci.
Ai dole ta jima. Ka san ta jima bata samu bacci ba shi isa yanzu take yi.
Gaskiya ne.
Insha Allah Umma zan faɗa masa, yanzu yana kan hanyar dawowarsa ma gida. Kar ki ji komai, insha Allah Umma zan faɗa masa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaika salam, yawwa.
Lafiya na jikin ce yawwa.
Umma ce take buƙatar ganin Malam Mustapha saboda wasu mugayen bokaye sun ce a Umma Bilki ba za ta wuce gobe ba.
Subhanallahi. Allah shi yake da gobe, yake da kowa da komai. Babu wanda ya isa ya yanke wani wa'adi in ba Allah ba.
Ina Umma?
Umma tana ɗaki.
Ko kai za ka je ne?
Insha Allah in na yi walaha zan je, amma kafin nan zan kira ta in biya mata wasu addu'o'i, insha Allah ba abin da zai faru.
Abu Umaira, ko ka manta Umma na bata iya wannan ba, wasu addu'o'in da ta iya.
Za ta iya ne. Addinin Musulunci yana da sauƙi. Abin da zan biya mata abu ne mai sauƙi, insha Allah za ta iya.
Mero, kin san shawarar da zan baki? Ki saurare ni ki ji irin shawarar da nake so in baki.
Kin ga yaya Hanne, ni fa ba wani shawarar da nake buƙata a wurinki. Saboda na tabbatar da cewa duk abin da zaki faɗi ba za ki taɓa goyon bayana ba.
Ito ai saboda baki da gaskiya. Shi yasa kike ganin abin da zan faɗa ba zai miki daidai ba. Kike ganin kamar abin da zan faɗa ba zan goyi bayan ki ba. To akan me ko zan goyi da bayan ki? To ni dai shawarar da nake so in baki shine ki fita daga harkar siyasa Alhaji. Ba abin da ya miki zafi da al'amuran siyasarsa. Ki ƙyale shi, duk abin da zai yi ya je ya sabgoginsa, ke fa mata gida ce. Ba abin da ya miki zafi illa iyaka a kawo miki ki wanke 10 ki tsoma 5. Ko kin taɓa ganin matar da aka ce aurenta ya mutu saboda mijinta yana tsafe-tsafe?
Bari ki ji in gaya miki, matan da suka ci suka sha suka rufe suka tada kai suka zauna daram a gidan mazajensu, wato mijinsu ko yankan kai yake yi ba abin da ya musu zafi da shi, saboda matsalarsa ce haka ya zaɓa wa rayuwarsa. Kuma ina tabbatar miki da cewa ko mutuwa ya abin da ya bari su halar suka ci, saboda ba su suka aike shi ba. Su ci halar gado, abin da ya bari su gada halar ne, shi kuma idan ya je can ya karata shi ya san abin da zai faɗa, bayanin da zai yi ta yadda ya samu abubuwansa, ba su za a tambaya ba.
Kin ga ya Hanne. To ni dai ba zan iya zira ido ina kallon wannan abubuwan ba. Ina kallon shi yana aikata ba daidai ba. Idan fa ya mutu fa yaya Hanne, Allah ba zai taɓa barin shi ba. Sannan ko ni Allah ba zai taɓa bari na ba sai ya tambaye ni akan cewa me yasa ban gaya mai ba. In shi bai sani ba ai ni na sani.
Wai ke ana faman baki kina faman kin karɓa? To da zaki ce za a tambaye ki, a tambaye ki akan ke kika sa shi ya je yayi? Ai ba ke kika aike shi ba. Ke dai har abada sha-sha-sha ce. Idan da ni ce ke, ai wasu shige-shigen ma ni zan taya shi, raka shi ma zan dinga yi, ai komai da ni. Ina tabbatar miki da cewa da yawa wasu matan su suke zuwa ma suke karɓo mazajen nasu abin da za su yi, a yanka ko a ƙona ko a binne, ba abin da ya musu zafi. Ke wata matar sai ta kwana 3 tana tafiya a cikin rukuki wajen yawon neman asiri don mijinta ya zauna lafiya. Sha sha sha. Wato abin da zan gaya miki Mero, ki kiyaye mutanen nan. Shi kansa idan tsohuwar aƙidarsa ta motsa, ina tabbatar miki da cewa ba zai bar ki ba.
Kin ga ya Hanne, ni fa sai dai kowa ya kama gabansa. In ko ba haka ba wallahi ni dai ba zan zira ido ina kallon shi in ƙyale shi a haka ba.
Mero kenan. To ke yanzu idan kowa ya kama gaban shi, ina za ki kama?
Yaya Hanne kenan. Kin gani na miki kama da wanda in ta fita ba za ta samu wurin zama ba? Ai yaya Hanne ko yanzu na fita wallahi ba zan rasa mijin aure ba. Kuma sannan ni ina da burin in yi aure ne ba wai sai na samu dole miji mai kuɗi ba.
To shikenan, tunda ke dai baki san ciwon kanki ba, to kin ga kai ki ja min abin da zan bar gidan nan ya zama gudun hijira bai kare min ba.
Kin ga yaya Hanne, ni fa wallahi zaman ki a cikin gidan nan na ga alamun fa matsala zaki ja min.
Iye, ba shakka Hajiya hanshakiya mai gidan miji, na ce ki kore ni, ki kore ni Mero, tunda na zo gidan mijinki. Amma dai ina tabbatar miki da cewa kin san kafin ki san gidan daɗin gidan miji, na riga ki shiga gidan miji. Ki kore ni mara mutunci. Ina tabbatar miki da cewa sai kin yi da na sanin abin da kike yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma zan yi muku.
Alkhairi ne ka na Hajiya Lantana.
Na riga na gama muku abun nan, na gama muku dan Allah dan Annabi, a bari haka nan mana. Haba.
Duk ba wanda zaki rasa a cikin Lantana.
Gaya min yanzu kawai abin da ya kawo ki, dan Allah ki sauri ki gaya min kafin mijina ya zo ya tadda ke. Dan ba zai yi mijina ya sake zuwa ya tadda ke ba a gidan nan.
Lantana, bari in gaya miki wani abu. Jiya mijin Hajiya Nuratu da daga tafiya ta kira ni take faɗa min.
To sai me?
Wallahi ta kiran take faɗa min yana zama akan gado da aka ajiye wannan magan da kika bayar. Wallahi komai yakan kama. Ƙarshe ma ce ya mata kyautar motar da ya siya ma kansa, ya ce kuma zai siya wa iyayenta gida. Da sauran dai alƙawarurruka da ya mata wallahi na alkhairi masu daɗi. Shi sa ta tasowan ta ce in zo miki godiya sosai. Ta gode, ta gode, ba abin da za ta ce miki sai godiya. Kin gama mata komai a duniya. Taɓin Lantana, ko kwana 3 fa ba a yi ba. Wallahi maganin nan ya ci. Bare ma kawai da kika ce a zuba masa a cikin abinci.
Saudi.
Na'am Lantana.
Da kin gani duk wani abin bai dame ni ba, billahi azimu tukunyan nan babu komai a ciki sai yaji da daddawa. Sai yaji da daddawa, abinda na san na bayar kenan. Dan Allah dan Annabi ta yadda cewa mijin nan nata san ta yake tsakani da Allah. Babu wani aiki na ne.
To Lantana kuma menene mu da yayi mun ga aikin sa.
Kina ji Saude? Matan nan da za ta yi haƙuri mijinta san ta yake tsakani da Allah. Ta daina wannan biye-biyen ƙarya da na wofin, ko kuma ta je ta nemi na gaskiya, tunda ni dai na kisa ƙarya ne.
Lantana, ni fa ba ruwana wallahi. Ba zan faɗa ba saboda ta ce akwai kyaututtukan da za ta bamu da ni da ki. Musamman ta aiko ni ta ce na zo na gaishe ki, na miki godiya. Sannan ta ce in jaddada miki akwai kyauta mai tsoka da za ta baki.
Ni ba na so.
Ni ba na so, dan Allah dan Annabi ba na so, ku je ku riƙe kayan ku, ni ba na so. Wanda ya ƙara dawo min gida. Zaman lafiya kawai nake so da kuma aure na. Dan Allah dan Annabi ku bar aure na cikin salama, ku bar min aure na haka.
Ƙarya kike yi Lantana, wallahi ki suki ce ba kya san dala ba a wannan rayuwar dai da muke ciki. Ke Lantana, wallahi ko mijin naki idan kika faɗa masa ribar da ake samu a cikin wannan ayyukan naki, wallahi sai ya goyi bayan ki, musamman idan kika nuna mishi fararen daloli.
Ni mijina mutumin kirki ne. Duk yanda kike tunani ya wuce nan wallahi. Mijina mutumin kirki ne, ba irin waɗancan mutanen ba ne ba. Yana da tsoron Allah kuma ba irin masu son banzan nan ba ne ba.
To ana ɗauka kamar Safiyanu ne.
Saude, dan girman Allah zo ki fita. Ku je ku samu wanda yake yin na gaskiya, tunda ni dai kun san cewar ƙarya ne. Dan Allah dan Annabi ku samu wanda zai muku abin nan. Ni dai ba na yi kuma ba ya yi. Ku rabu da ni.
Lantana kenan. To ai masu yin na gaskiyan ma ba su kai naki tasiri ba. Batun Hajiya Nuratu fa dole ne a yi shi. Muddin idan tana ba da daloli dole ne zuwa gidan nan. In kuwa ba haka ba, wallahi zan fasa kwai in ya so koma mene mijin ke san me kike yi.
Sauri, idan na fahimta barazana ma kike son yi min.
Duk da kika ɗauka, na yi na yi ki gane, karɓan kuɗi a gun wata take zaluntar mijinta, ko da na haramun ne, ai raba ƙarni da makami ne. To shikenan, sai mun zo dai.
Kamar maita?
Da yau mun karɓi ta fannin laƙani. Annur Islami, Dakta Ibrahim ne babban malami. Annur Islami, mai amana sannan ga ƙarin sani. Annur Islami, maganin dukkanin wata matsala yanzu Annur ne ke ba da.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin ƙarfi ko matsala na rashin aihuwa wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunanmu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunanmu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Na ina yini?
Lafiya na.
Ya ƙarin haƙuri.
Mun gode Allah.
Allah ya gafarta mishi.
Nabila. Amin, amin Nabila. Nabila.
Na umma.
Ki ga Kubura ba ne?
Eh, na ganta.
Na ga ba ku gaisa ba ne.
A tunanina Umma sai mun gama gaisa za ta gaishe da ni ko?
Na wuni.
Lafiya ƙalau.
To, Abu Humaira ya gaya miki cewa Kubura ta dawo gidan nan da zama ko?
Eh Umma, mun yi magana da shi.
To, Rabila, kin san maraya yana buƙatar lallashi da kulawa. Domin ba ta da kowa sai ni, ko in ce sai mu. Da Allah a kula da ita. Ba na so in ji kukanta a gidan nan.
Insha Allah Umma.
A lallashe ta, a kula da ita, kan na ji kukanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba, Kubura.
Wayyo babana, Allah ya ji kanku da rahama.
Haba Kubura. Har yanzu wannan kukan ba zai ƙare ba ne?
In dai na rufe idanuwana Umma, sai in dinga ganin su suna min murmushi.
Kubura, ai in murmushi ne. Kin samu, ki yi haƙuri ki daina kukan nan, kin ji? Ya isa.
Allah sarki, sannu marainiya. Allah ya ji kansa.
Dukkaninku nan kun yi jigun-jigun ne kuna jira in zo domin in tsaya takarar da kuke so, to ba za ku sami ba, ba zan yi ba.
Alhaji Iliya, da Allah ka yi haƙuri ka zauna. Ka zauna ka ji. Ka zauna. To mu ma abin da muke tattaunawa a nan kidan, wallahi kai muke zargi. Kai muke zargin ka kashe shi. Saboda duk cikin mu nan wallahi babu wanda i mai komai.
Ƙarya kake yi Iro, ƙarya kake yi. Ai na san tun da kuka dage sai kun ga ƙarshensa, ba za ku bar sa ba.
Kai Alhaji Iliya, ya kake min haka? Wallahi tallahi ban da wata masaniya akan mutuwa Alhaji Faruk. Ban da wani masaniya, ban san komai ba. Kuma wallahi nan gurin ba wanda ya isa ɓoye masa, idan ni na kashe shi wallahi sai na faɗa. Saboda ni a kullace nake da shi dama. Saboda shi ne sanadiyyar rashin arzikinmu, shiga inda muke so mu shiga shi ya kawo mana tarnaƙi akan abu haka. Amma wallahi ba ni na kashe shi ba.
Alhaji Iliya, tun kafin ka zo gurin nan abin da muke tattauna kenan. Kaga mutuwa Alhaji Murtala? Mutuwa ce ta Allah da Annabi, ba mai hannu a cikinmu. Dan ba mu muka kashe shi ba.
Wannan gaskiya ne. Alhaji Iliya, ni dai na san ka yarda da ni.
Kai dai na san kana da ɗan imani fiye da su, kuma na san ba za ka yi min ƙarya ba.
To tun da haka ne, don Allah ka yi haƙuri mu tattauna maganan nan cikin kwanciyar hankali.
Ai na san yadda Alhaji Iro ya dage akan kawar da Alhaji Faruk. Na san ba zai taɓa sararawa ba sai ya samu biyan buƙatarsa.
Kai Alhaji Iliya, ya kake min haka? Wallahi tallahi ban da wata masaniya akan mutuwa Alhaji Faruk. Ban da wani masaniya, ban san komai ba. Kuma wallahi nan gurin ba wanda ya isa ɓoye masa, idan ni na kashe shi wallahi sai na faɗa. Saboda ni a kullace nake da shi dama. Saboda shi ne sanadiyyar rashin arzikinmu, shiga inda muke so mu shiga shi ya kawo mana tarnaƙi akan abu haka. Amma wallahi ba ni na kashe shi ba.
Gaskiya ne. Kai kanka ka san Alhaji Iro duk abin da ya aikata, shi ba jin tsoro yake faɗa a gaban kowa ba. Yauwa, ka san wannan.
Yanzu dukkanku nan kun zuba min ido ne akan tsaya takarar by election ko?
Wannan ai dole ne, saboda ba mu da wani in ba kai ba.
Alhaji, ka san cewa duk a cikinmu duk wanda ya tsaya sai ya riga rana faɗuwa. Amma kai kai tsaye za ka ci zaɓen nan ba hamayya, kowanda ya wuce ma an ji mamaki da ka faɗi. Yauwa.
To ba zan tsaya ba. Jam'iyyar ta kuma na fita daga cikinta, siyasan ma na daina ta.
Haba Alhaji, me yasa? Me ya zafi?
Saboda idan na tsaya mutane za su ci gaba da zargina akan ni na kashe Alhaji Faruk. Musamman matata abin ƙaunata wacce na batta a gida yanzu tana ta zargina akan ni na kashe Alhaji Faruk. Ni yanzu da kuka gani na fi son kima da darajar iyalina akan wani makamin siyasa. Na ma barta har abada, har gaban abada.
Shikenan ta hana shi. Wallahi tsako ta gama da mutumin nan. Ba zai taba sauraron mu ba.
Wace ce yar tsako ko?
Ba ta samana. Wannan tsinanne yarinya da ta kori uwar gidansa mai kirki, mutuniyar mutunci wadda ta san darajar mutane, ta zo ta zauna a gida sai abin da ta ga dama za ta yi.
Kuma kana ganin ita ce kaɗai matsalar mu?
Ba wani, Ko tantama ba na yi, ita ce matsalar mu. Bata gaji arziki ba.
A magana gaskiya, ba za mu yi wa jam'iyya gibi ba. Yanzu kun ga wannan kujerar da muke nema ita ce babbar kujerar da muke nema a jihar nan. Idan muka rasa ta fa, jam'iyya fa ta rushe fa kenan.
Wato Hajiya, ko kaɗan kada ki sa a ranki cewa gobe za ki mutu. Sai dai ki ci gaba da wannan addu'o'in da na gaya miki a kodayaushe ki dinga yin su. Sannan kuma wannan rubutu ne a ciki da muka rubuta ayoyin Alƙur'ani muka wanke. Sannan nan akwai garin magani a ciki, sai a samu zuma. Bismillah.
Madalla malam, mun gode sosai.
Sannan kuma akwai habbatu sauda a ciki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, tana maganin dukkanin wata cuta kuma kariya ce. Sai a samu zuma sai a sa a ciki, amma original zuma za a samu. Idan aka kwaɓa sai ki dinga sha da safe da yamma, in Allah da za ki samu waraka.
Mun gode insha Allah.
Wato sai wani ɗan bayani yani mai ɗan muhimmanci da nake so na ɗan ƙara. Wato shi magani ba zai yi amfani ba sai an yi imani da wanda ya saukar da maganin. Ya zama wajibi wato ki ƙarfafa imaninki da yarda da ƙaddara da kuma sani da yarda a cikin zuciya cewa Allah shi ne ya isa, shi yake yadda ya so ga wanda ya so a lokacin da ya so. Da rayuwa da mutuwa a hannun Allah kaɗai take, babu wani wanda ya isa a duniya ko waye shi ya iya kashe rai. Kuma idan har Allah ne ya yi niyyar ɗaukar ranki, ko in ce wa'adinki wanda a rubuce ki tunda Allah ya halicce ki, in wa'adinki a gobe zai cika kika mutu, ki yarda cewa Allah ne ya ɗauke ki saboda lokacinki ya yi, ba wani Allah ba.
Yanzu kuna nufin goben kenan zan mutu?
A'a Hajiya, ba abin da yake nufi ba kenan. Abin da malam yake nufi, yana so ki yarda da Allah, duk abin da bawa ya ga ya same shi, to Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara zai same shi. Tun lokacin da Allah ya halicci ɗan adam da arzikinsa da ajalinsa da iya rayuwar da zai da ranar da zai mutu, to Allah ya kaddara cewa zai mutu. Kamar yadda Allah yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut, dukkanin wani mai rai wallahi ko ba yau ba sai ya mutu.
Don Allah ku daina maganar mutuwa mutuwan nan, ba na so.
To insha Allah Habu Humaira, za mu riƙe addu'o'in da kuka bamu kuma za a ci gaba da yi mata amfani da wannan maganin. Mun gode sosai.
Masha Allah, masha Allah.
To Allah ƙara lafiya.
Za ta je insha Allah. Za ta je insha Allah. Za ta je insha Allah. Na'am, na'am.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, Sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta da iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar olsa. To duk ƙarfin olsa a jikinka ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin olsa cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar olsa bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gloria, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam, ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maraɗi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah, mun gode sosai.
To amma dan Allah wacce magana zan faɗa miki wacce za ta sa ki yadda da ni cewa ba hannuna a mutuwar Alhaji Faruk?
To me kake so in ce maka yanzu?
Ina so in gaya miki hatta 'yan jam'iyyar tamu kakkab ɗinsu ba wanda yake da hannu a mutuwarsa. Lokaci ne ya yi wanda ko ya so ko ya ƙi sai ya tafi, ba zai tsallake lokacin shi ba.
Yanzu menene to shawaranka akan maganar tsayawa takara?
Batun tsayawa takara ni na fasa, ba zan yi wata takara ba. Kuma ke ce mutum na farko da ya kamata ki yarda da ni tun da ke na fara gayawa. Ko Faruk kuma yana raye ko baya raye, na bar siyasa kuma na bar ta har abada.
Kana nufin ba za ka tsaya ba kenan?
Ƙwarai, na bar ta har abada.
Kaga Alhaji, wallahi na yarda da kai. Kuma sannan ina neman alfarma ka yi haƙuri akan ɓata maka rai da na yi.
To shikenan, amma kuma ina so ki yarda da ni. Daga yanzu duk abin da na fito na gaya miki ina so ki yarda da ni, babu ƙarya babu yaudara a tsakanin ni da ke. Abin da na faɗa haka ne kawai.
Na yarda da kai Alhaji, kuma Allah ya ƙara arziki na halak ya kuma kare ka daga sharrin maƙiya.
Amin Merona, amin.
Kaga Alhaji, yanzu dai mu bar wannan magana, mu shiga dai ɓangaren Hajiya.
Hai, haba Mero. Wace ne ka ɗauki ta bawan nan ne? Dan Allah dan Annabi ki daina mu wannan magana. Wallahi ba na so.
To amma dai ka dai san Hajiya Bilki ta dawo ko? Yanzu tana can gidan fa tare da Hajiya.
To wannan su ai su ta shafa. Su ta shafa.
Kaga kuɗin nan fa da aka ba su ko? Barayi in gaya maka suka tare Hajiya Bilki. Suka yi mata wulakanci suka ƙwace kuɗin nan, ƙarshe ma fa sai da ta kwanta a asibiti. To ni ka ma san abin mamakin a ciki? Wai duk da wannan abin da ta yi ta kwanta a asibiti, Hajiya fa ta bawa zuwa ta yi asibitin ta kanas ta ɗauko ta ta maido ta gida.
Ta yi daidai kuma ni ma ta min daidai don ‘yar uwarta ce.
Alhaji kenan. Har yanzu fa ina tunanin kamar baka fahimci abin da nake so ka fahimta ba.
To sai dai ki tafi kai tsaye ki fahimtar da ni.
So nake yi fa ka fahimta. Hajiya ta bawa fa wallahi ta tuba, kuma babu komai yanzu a zuciyarta in ba alkhairi ba. Alhaji in dai da son samu dai ya kamata dai a dubi lamarinta dai a yafe mata domin ta dawo gidan nan.
Na fahimta kuma na fahimce ki, amma ke ma ina so ki san lalle baki fahimci ta bawa ba kuma baki san wace ce ita ba.
Hajiya, ni tafiya zan yi.
Ina za ki je?
Gidan ubana mana.
Wallahi Husna ban da ni mugun nufi akan Hajiya ko kuma ɗayan ku. Ki yi haƙuri mu zauna.
Kya dai gaya wa Hajiya ita ta ji haka, ita ce ta iya zama da ke, amma ni ba zan iya zama da ke gida ɗaya ba, kwata-kwata ba zan iya ba. Gidan mu zan tafi.
Kin ga Bilki ƙyale ta, ki tafi, Allah raka taki gona.
Hajiya gara ni dai in tafi.
Ba inda za ki.
Hajiya zan tafi.
Ai dama kin faɗa. To ki tafi mana. Dama ai ba zai yi ki mu dawwama ni da ke ba, dole wata rana dai ki tafi ki banni. Ki tafi ki gidan ubanki, ni kuma zan zauna ni da ƴar uwata. Yawwa. Gaishe su. Ji yarinya.
Ya ni dai na tafi yafi.
Ba inda za ki, ina kike da shi da ya wuce wajena?
Assalamu alaikum. Husna, ina za ki je na ganki da jaka?
Gidanmu zan tafi.
Gidanku? Hajiyan kuma wa kika bar ta tare da ita?
Ita ce fa tace tana son zama da Umma Bilki. Ni gaskiya ba zan iya zama da ita ba. Ka san ƙarfin matan nan kuwa, salon wata nan ina bacci ta shaƙe ni.
Ok, ke kina son rayuwanki kenan. Kin bar ta kalan muguwan matan nan ta je ta kashe Hajiya ko?
Ita ce tana so ai ƴar uwarta ce za ta zauna da ita. Ni me nawa?
Husna, mu koma ciki.
Gaskiya ni ba zan iya zama da su ba.
Ke bari ki ji na gaya miki, na rantse da Allah bayan da zaki je, idan har kika kin fita a gidan nan to gidan mijinki zaki koma. Amma in ba haka ba babu yanda zaki je.
Haba dan Allah.
Dala mu koma ciki mana.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta ƙware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau waye shashi bai tashi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jinin ka ya rubuta ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami ma ake sani. Bayan maganin HIV da na yi maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fi tsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri. Maganin mu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu ₦10,000 ce. Amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin, idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adires ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Yaya. Yaya. A'a, yaya kuma? Irin taki sallama kenan Kubura?
Na yayana.
Waye? Me zai miki?
Yayana mana. Ina ɗan son mu ɗan yi zantuttuka ne masu ɗan daɗi yadda hankalina zai kwanta. Ke kin san har yanzu bana jin daɗi wallahi.
A'a, ita umman ba za ta kwantar miki da hankali ba sai shi dan kin rena masa hankali.
To ai kin san yaya akwai iya magana ga kuma ilimi.
Allah, ai ban san haka ba sai yanzu.
Yana da shi fa.
Kishiyata.
Yau ina ganin ta kaina a gidan nan.
Lantana, kina ina ne? Lalla ki zo ki tani mu duba wannan makullan mana. A'a. Kawai aji abu ya riga kawai daga aji abu ka nemi abu ka rasa.
Kaga kar me bana ajiye kayan ka anan, menene zaka duba? Ba.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Momi ce. Assalamu alaikum momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12 Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.